Assalamu alaikum, ina gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Sunana mai girma Fuad Umar. Wasu suna son ce wani ba na ce sunana mai girma Fuad Umar. Ina fata kai kuma mai girma, masu girma, masu darajar da kuke sauraron mu, kuna lafiya. Alhamdulillah. Za mu zo mu yi magana na gaskiya. Maganan gaskiya kan wannan open discussion. Gabanin mu ci gaba, website mu shine qiblafm.com. Wato, abin da ke cikin ne, akwai wasu ƙungiya ko mu ce wasu mutanen daji, wasu 'yan ta'adda wanda suke fitinan ƙasashen mu Africa. Nigeria tumbin giwa, wurin suke da ƙarfi. Akwai su sauran wurare cikin Africa, kowanne kuma da irin sunan da suke aiki da shi. A cikin Nigeria wannan ƙungiyoyin suna nan daban-daban. Akwai waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin wani dan ta'adda da ake kiran shi Bello Turji. Wannan mutane sun hana mutane Nigeria da Africa wato zaman lafiya. Yau su kama ɗiyan wanci, wani a kama mishi dan shi, wato matan mutane a kama su za su kasuwa a musu fyade, a kama su kuma a ce wai a zo a biya kuɗi sannan a sake su. Wato rayuwan da yake na dabbanci suka bari mutane na yi, ko su suke yi, ba mutane ke yi ba. Sun mai da mutane dabba, ba su respect value for human life. To waɗannan mutane su Bello Turji su ne yanzu ga daga arewacin Najeriya suke ba mutane ciwon kai ya fi kowa. Kuma kowa ya san wannan, kowa ya san wannan ciwon kai. Talakawa musamman suke jin wuya. Talakawa ke jin wuya. Yau da kullum muka tashi duka she mun gan wani sabon video ya fito, an kama wani tsoho ko wata tsohuwa ko wani talaka, an ce a zo a biya kuɗin da yake ya fi ƙarfin shi da kanshi, ya sayar da kayan sawan shi da komin shi, ba zai samu wannan kuɗin biya ba. Abin da ake ciki ke na fau. Za a kama talaka wanda yake wani lokaci ma tun safiya kila abinci so ɗaya ya ci, amma za a zuwa ce biya wani 10 million naira sannan a sake mishi ɗiyan da aka kama. Talaka ya rikice, yana video, yana ba da haƙuri, yana neman mafita. Wani kuma a kama shi, a kama umman shi, a ce ya kwanta da umman shi. Wanga shakiyan ga ke wannan abin nan. Ya kuma su dibiya mishi bindiga she ya yi, ya yi. Wato abubuwan banza, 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 banza suke yi. Ba abu ɗayan da za ka kira da su Bello Turji ke yi na alkhairi, ko da ƙwaya ɗaya babu. Ko ɗaya babu. Wanda ka ce kuma akwai wani alkhairi ɗaya da su Bello Turji suke yi, ka zo ka hau kan mambar ka zo ka faɗi. Daya kawai muka ce maka, ba biyu ba. Domin muka ce ka kawo muna biyu, mun kawo maka aiki. Kwaya ɗaya alkhairin Bello Turji babu. To, wannan abin da kaɗan kenan na fada wo, kaɗan kenan na fada. Wanga da na fadan ya yi kama da halayen mutanen kirki. Kai da ka ji wannan abin da su Bello Turji ke yi, ya yi kama da Bello Turji da ya kama da mutumin kirki? Ko dai agentin sheɗan ne? Ba shakka ka san mutumin banza ne, ka san sheɗani ne, ka san kuma yana fitina rayuwar mutanen Najeriya da kuma Africa. Wannan shakka babu. To me zai sa kuma a samu malamai suna buɗe bakinsu ana jin maganan da ke kama da suna siffanta wannan mutum Bello Turji kamar wani mutumin kirki, ko kuwa kamar shi ne wanda aka zalunce? Me yasa suke siffanta da wannan mutane, suke siffanta su haka nan? Wannan babban matsala ne. Kuma kamar da na fada dazu, na ce duk malamin da ka gan yana yabon Bello Turji, to malamin ma shi ma Turji ne, amma a ɓoye. Da sannu kun zo ku gane. Domin ba wani mutumin kirki, wani adili wanda ke jin zafi abin da ake yi ma mutane da musamman talakawa da zai accept A zo a yi kwatanta Bello Turji da mutanen shi yan ta'adda, mutanen banza, kwatanta su kamar ma su ake zalunta ko kuwa suna da wani point. Babu. Duk wannan dabara, wanda ya maka wannan dabara in bai janye ba, to she mu ce agent ne na su Bello Turji. Abin da yasa na ce agent ne, ina son ku buɗe kunnuwanku da kyau mu yi wannan maganan ga. Ku buɗe kunnuwanku mu yi wannan magana on Cable FM, insha Allah. Kun ga wa'annan yan ta'adda, abincinsu na farko, bi ma'ana mai da ke suke tafiya da wannan aikinsu da shi, shine me? Shine recruit, suna kwasan matasa, juya hankalin matasa, suna samu suna shigowa tsakaninsu, da shi suke ci gaba suke wannan barna da fadan nan. Shine farko abin da suke yi, domin ba sojoji ba ne na kasa, ballan ce suna da wani official wanga. A su matasa suke doka su sa tsakaninsu, suna aiki da su, suna ta jujuya su. Wasu matasan ƙwaya suke yi zai sa su zo su shiga domin su samu kwayan suna sha. Wasu matasan kuma yunwa da talauci ya yi tura su su je su yi wannan aiki. Wasu matasan kuma za su ya su bi su su je su taimaka musu domin sun ji wani malami ya yi magana yana bar suna fahimta kamar me, kamar wa'annan yan ta'addan nan, kamar kila su kuma na zaluntar su ne, kamar kila suna ma addini wani hidima ne, kamar su man nan victims ne. Akwai matasa da dama da ke bin ire-ire wannan maganganun nan. Shi kan kamar sun soften, sai suna duban su Bello Turji kamar kila addinance suna da wani point, alhali ba point. Abin da yasa suke wannan kallo domin suna ji wani malami ko wasu malaman sun faɗi. Ita wannan malaman nan, ire da wannan maganganu sun nan, su Bello Turji suna doka suna recruit yara da shi. Ire-ire wannan maganganun nan, su Bello Turji suna dokan suna recruit 'ya'yan mutane, suna shigowa tsakaninsu, suna ci gaba da wannan yaƙin nan. Shi yasa a wato cikin ƙasashen duniyan da aka waye, in kai scholar ne, she ka zo kana ire-ire wannan maganganu na kaman kana yaban wannan yan ta'adda da sauransu, automatically ya kamata bincike shaninka. Domin me? Effectin da ke cikin wannan abin nan, maganan kan nan suna doka suna tallan kansu da shi, suna jan ayan mutane su zo su taimaka musu wannan aikin banzan da suke yin nan. Amma wani malami na ya zo sai yana ga kamar shi na magana ne kawai, bai san effectin maganan nan ba. Shi na abin ban surun nan, bai san abin da yake yin nan ba. Abin da suke yi na suna ba su tool ne, suna recruit da shi. Shi yasa wannan magana muna fada kuma ba wani shakka cikin maganan. Wanda ka fito ka ce za ka yabo Bello Turji, ka nuna shi mutumin kirki ne ko kuwa shi victim ne, to ni na ga alama ya nuna kamar kai kuma Turji ne a ɓoye. Wannan ba wanda zai ja wannan gada mai ce ba haka ba ne. Wannan magana haka nan gaskiya ne muke fada. In ba ka ba, yanzu ina so wanda kake sauraron mun Cable FM, mutum ɗaya ka kira ka zo ka gaya muna wani aikin kirki ɗaya da Bello Turji yayi, wani alheri ɗaya da kasan yana yi a Nigeria ɗaya. Ya salam, abu da yau to inda baya gwada muna koda ɗaya, to menene dalili kuma za a yi magana game da wangan mutanen ga yan ta'adda da suke hana talakawan Najeriya bacci, za a zo kuma ana kamar wani dabara a polishing su? Bi mana wannan aiki mutum ka polish su Bello Turji, aiki ejentotin Turji ne. In kana yi haka nan, sai mu ce kamar kai kuma Turji ne a ɓoye. Domin ba wanda zai sadakar da kanshi da mutuncin shi ya zo ya try ya polish dan ta'adda, wato manya-manyan dan ta'addan African da suke hana talakawa kwanci hankali da zaman lafiya. Ba wanda zai accept wannan abin nan. Bisa wannan abin da ake ciki, lokaci ya kai a duba abin da kyau. Ejentotin Turjin da aka san su suna son su yi dabara su use mambar su shape idea mutane ko su ba da wani su soften view da ake yi masu Turji.
To ya kamata a sa ido a duba su da kyau. A sa ido a duba su da kyau. Wannan maganan ga shi ne, a sa ido a duba su. A sa ido a duba su. In dai ka ce kaman kai kuma ba kana neman ka nuna kaman mutumin kirki ba ne, to then muna so ku zo ku yi magana, ku gaya, ku ce ma Bello Turji shi abin da yake na abin banza ne, kuma shi ba mutumin kirki ba ne, domin mutumin kirki bai yi wannan abin da yake yin nan. To kun ga wannan abin da na ce a zo a yin ga wannan, na ce ka zo ka ce, ka yi video ka ce Bello Turji kai ba mutumin kirki ba ne, abin da kake na mutumin kirki ba zai yi wannan abin ba, bai yi wannan abin. Wannan ya gagare wasu malamai su ji su yi. Me yasa? Wannan magana mai sauƙi ne fawo, amma malamin ko wasu sun ji tsoro su zo su yi wannan maganan nan. Me yasa? Duk wanda kaga ya ji tsoro ya kira sunan Bello Turji ya ce shi mutumin banza ne, shi azzalimi ne, shi kuma ba victim ba ne, in ka ga mai shi ya ji tsoro, to ba shakka dan ta'adda ne mai shi, shi kuma agent ne, shi kuma Turji ne a ɓoye. In ba haka ba, bai da babu ne mai wuya ba no, babu mai wuya ba ne sam ka gaya ma dan ta'adda shi mutumin banza ne kuma ba mutumin kirki ba na, abin da yake yi na mutanen kirki ba su yi. In ba ka faɗi wannan abin ba, ko kaki fada, to kaga ka nuna alama kenan kamar biyun ka game da abin da ake yi nan duka, kai kana zaɓen ka sai tsakiya tsakanin wa? Tsakanin talakawa da ake zalunta da yan ta'addan. She ka ki ka gaya ma wanda ke wannan ta'addanci na kamar shi mutumin banza ne, abin da yake ba kirki ba alkhairi ba ne, ba ka fada wanga ba ku fada. Amma ka ce wai kukun saya ku yi magana a duba yadda za a yi sai hey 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 hey, kar mutum ka yaudari kanka. Wannan alama ne na ejentotin Turji, alama ne na ejentotin Turji. Manya-manyan ƙungiyoyin yan ta'addan duniya an sha kamu wasu da suke zuwa da sunan malanta, amma suna ƙoƙari su soften, su wani dabara su gyara sunan yan ta'addan domin a duba su kaman kila wasu victims ne, ko kwa suna da wani dalili abin da yasa suke yin abin da suke yin nan. Ba wani dalili sam, ba wani dalili da zai sa a zo a ce wai Bello Turji yana da wani dalili da yake babu. Ba wani dalili da za ya kawo da zai ba Bello Turji dama yana fitinan talakawa. Duk malamin da ya kama maka wani dalili, dalilin nan karya ne, dalilin karya ne. Domin Najeriya yanzu da ake zama, matsalolin da ake da su a Najeriya, shin Bello Turji shi kawai ke fuskantar matsala? Inda wannan dalili ne da zai sa mutum ka zama dan ta'adda, da 'yan Najeriya duka sun zama 'yan ta'adda. Mutanen banza ke shiga daji su yi wannan ta'addanci da. Domin haka za ka ce muna kun gan wato su ba su da sana'a, ba su kaza, ai kaga ya kamata government ya yi musu kaza. A'a, an kera mutane millions Nigeria da suke da matsalan da ya fi wannan, amma sun doki wannan bindigogi sun shiga daji suna wannan shegantaka. A'a, shi yasa wani me yasa malami zaka use ire-ire wannan abin nan, ire-ire wannan abin? Wani ma yake gaya mini ta kasa wai Mr. Fuad, wai abin da ke cikin, wai ka san abin da ke cikin ne, ana kwasa ana a kashe musu shanaye da sauransu, kagan shanunsu, shi ayi kaza, shi ayi kaza. Na ce mutane nawa ne suke samu ire-ire wannan matsalolin nan? Yasa wai matsalan ya kamata yanzu a zo a zauna a yi adalci, ya so su ma Bello kuma su bari. Na ce ma malamin nan, kai wannan magana kake yin ga, in ka ka fito Cable FM ka zo ka faɗi, ba zai yi wannan ba, amma an ce mishi kaza. Ce ni na gaya mishi direct, to wannan magana kake yi na magana ne na ejentotin Turji. Malamin in bai hattara ba, she in faso sunan shi yanzu da yi mishi rugurugu. Da yake magana ta kasa ne yake wannan shirmen nan, shirme ne, shirme ne. Domin ka ce wa a yi adalci tsakanin Bello Turji da wato mutanen da su Turji suke zalunta, talakawan da suke Daure su cikin daji, su yi musu video, su ce a kawo kuɗi a yi kaza, su je su sadda arzikinsu. Wasu ma na nan yara kanana, gadon da aka bar musu, sha ja sadda gadon nan, wai an ja ba su Bello Turji kuɗin na yaran suka tashi gobe wani future suke da shi? Wa'an ganga duka mutum ka buɗe baki ka ce wai a yi adalci tsakanin su Bello Turji da sauran su, wane ne sauran nan? Talakawan nan. To kai ina hankalin kama da zaka process ka ce kama a yi adalci tsakanin yan ta'adda da kuma wanda ake zalunta? Subhanallah. Ina hankali mutum da za ku ce wai a yi adalci tsakanin yan ta'adda da waɗanda ake zalunta, talakawa ke kama su ake shige da su cikin dajin nan? Duk wanda ya maka wannan magana ba mutumin da yake ya yi tunanin kirki ba ne, ko a mun ce maka man alama ya nuna shi ma Turji ne, amma ɓoye. Turji ne amma na dare. Akwai san Turjin na akwai su iri biyu ne. Akwai yan Bello Turji wanda shi na bayyana ne dai cikin ga rana da gan shi ya bayyana, amma akwai su kuma Bello Turji na dare, su kuma suna nan, su kuma suna nan, su dare suke bayyana su fito. E, ya gani domin kara gansu ya so safiyan ya kai she su zo da siffa kuma ga sunan na Harun. Ya salam, na Harun. In gari Allah ya waye she su fito da fuska kamar Harun, suna wazi, suna magana gentle, amma dare ya yi Turjin dare ne, Turjin dare ne, Turji ne na dare, amma da safe su zo su zama Harun ana ta wazi. Ire-iren wannan mutanen nan da su Bello Turji ke amfani da su, yake jan ayan mutane ke sa cikin wannan shiriritan nan da su ne. Don na ga muku wasu matasan nan an ma musu haka haka, wasu sun doke shi ma kamar Bello Turji yana ma kabilansu wato aiki ne. Domin me? Don wasu da su zo su yi karya sai su kawo kabilanci su saka ciki, su ce kaza kaza kaza. Shi yasa matashin da yake nan kuma shi zata kaman shanin na kabila ne, shi je bulla cikin su Bello Turji a yaudare shi, a yi amfani da sha ba ta mishi future, a ba ta musu future. Abin kuma ba wani wanga ba ne, domin ka ce ka batun wato kabilanci ciki ko kabila ciki, to yanzu she mu tambaye ka, shi kabilan Bello Turjin nan akwai su Nigeria millions, inda abin da yake yi na aikin kirki ne, da kaga duka da sun shiga cikin wannan abin nan. Shi yasa ba daidai ba ne ma ana zuwa na sa kabilanci cikin wannan abin, a ce wai ya kamata ya adalci ta wani adalci ko wai kabila kaza ana musu, duka ba excuse ba ne. Inda kake saurara a wannan lokacin ga na buɗe phone lines, za ya kira yanzu nan. In ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Amma ku tuna fa, kun san take mu nan Kibla FM. Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba shigowa gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe, ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Kun gan ina da wani headache, amma headache nan bai hana ni in jejjefa ma Bello ba. Na manage domin in jejjefa ma Bello Turji. Duk malamin da ka ce Bello Turji mutumin kirki ne, to mu muna ga maka kai kuma Bello Turji ne na dare. Kama Bello Turji ne a ɓoye. In ba haka ba kari a fara da magana wai za ya bi Bello Turji. Mutumin banza ne, shaidan ne, babban shaidani ne. Aikin da suke yin kuma aikin banza ne, mutumin kirki bai yi. Mutumin kirki bai yi, musulmi bai yi, mai tsoron Ubangiji bai yi wannan aikin da. Kita ba wani dabaran da za a zo a yi, ba wani dabaran da za a yi a ce wai za a gyaggyara abin a yi shi kamar wai a yi adalci tsakanin su Bello Turji da suha. Domin mutum kai tunani fawo, bangarori guda biyu ne, ɓangaren guda biyu ne. Akwai ɓangaren wanda ake zaluntan da ya su yan ta'adda su Bello Turji. Sai ka ce a yi adalci. Yanzu a yi adalci tsakanin suwa, bi mana tsakanin Bello Turji da wanda ake zaluntan, a yi adalci. Subhanallah. Wanda ake zalunta da wanda suke zalunci na a yi adalci. A ba daidai ba ne. Ba batun za ka rubuta muna wani abu mu karanta ba ne, za ka kira ne, kira yanzu nan. Fuad Umar kenan, ka zo in jijjiga ka.
Kowa ya gani. Kowa ya ji na jijjiga ka, ba wani magana da za a zo muna ta kasa ba ne. Akwai tambayoyi kuma da zan yi. Kai ka bani tambayoyin da shi ka bani wani fahimta daban. Ga wani kira nan, salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Barka dan uwa, ya sunanka, daga ina kake kira? To, dan uwa Malam Hussein, na gan kuna rubutawa, kuna ja da maganar da nake yin, shi yasa ya mini daɗi ka kira domin mu ji naka zance, she mu jijjiga ka. Bismillah. Eh, haka, ya salam. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. To ga wani dabara da wasu malaman suke yi, wai su suna son su je su mishi da'awa ne, ka gane ko, su fahimtar da shi. To shi yanzu ga tsakaninsu da Allah sun ce kamar Bello Turji shi bai jin wazi? Ai yana jin wazi. Haka ne, yana ji. To yanzu ana ji, yanzu kuma shedan ma bai jin wazi? Eh? To ka gani, shi yasa shi Bello Turji shedan ne, ka gan kamar yadda shedan ke jin wazi amma bai aiki da shi, haka Bello Turji yana jin wazi ma bai aiki da shi ne, shedan ne. A yana bata makanshi suna, amma abin da ya sa yana bata makanshi suna ne, amma wasu malaman da taimakonsu she yana so ya yi madabin kaman shanin addini na ciki. Ka gane ko? Na'am, na'am. Shi yasa yanzu kai kuma yanzu a Bello kama Turjin dare ne ko dai ka dai ba ka cikin turjancin da. Sai ya sala. Allah ya sare ka, Allah ya sare ka, mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi. Oh, wai subhanallah, masu saurara wai ba su ji muryanka ba, ban san wai no sound from, subhanallah, wai magana kake yin duka ba su ji ba, don Allah dan uwa da ka kira daga Algeria, wai ba su ji maganan ka ba shi, ni ban sani ba, yanzu suke rubutawa.
Ni ina jin magana ka.
Ni ma na jin ka. To kamar da ka faɗa, ka ce wai ba ka yi ra'ayi, malaman ba ka ra'ayi da su abin da suke yi, maimaita maganan ka.
Eh, ba ni ra'ayi da su. In da'awa za a yi, a yi da'awa ta gidan talabijin, saƙo na zai isa shi, a gaya mai gaskiya abin da yake bai dace ba. Ya ɗauki hukunci a hannun shi, alhali akwai hukuma wanda kowa da musulmi da wanda ba musulmi ba na ƙasar Najeriya duk sun yarda da hukuncin da ta musu. Kenan shi bai kamata ya ɗauki hukunci a hannun shi ba don an taɓa dangin shi, ya ce kama waɗansu bayan Allah ya riƙe da sunan zalunci, ya ce dole sai an biya kuɗi ya sake su. Wannan mu ba mu goyon bayan shi.
Kaga anya na farkon da za ya kama wannan shaidanu a bata aikinsu shine me? Shine a wato duk wanda za ka yabe su, ka kuma a daure ka. Ka gane ko? In kai malami ne aka same ka kana yabon Bello Turji, ya kamata a kama ka kuma a daure ka.
Eh, kuma a bincike ka.
A bincike ka, ai abin da ke ciki ne, domin kai nan kar ka zama bakin da zaka recruit musu, zaka ja musu ayan mutane su je su join su. Shi yasa kake da matsala. Yasa in ka aka gan kana yabon su, ya kamata ɗauka a daure ka kuma.
Gaskiya in dai malami ne na Allah, kana ji Mustapha?
Na'am.
Malami mai da'awa bai kamata ma ya haɗa
A san ba alheri
da wannan mutane. Bakin shi da su, ya musu nasiha daga nesa su ji shi, su ji tsoron Allah, su ajiye makamai, su zo su bi tsarin ƙasa yadda kowane ɗan ƙasa.
Ai zai wai Bello, in ka ce Bello wazin bai ka gare shi, mutum da ke samun wato creditin wayan da ake sama waya domin yana magana video duka na ina shi ne bai jin wazi, yana ji, amma shedan ne bai aiki da wazin ne.
Bai aiki da wa'azi. Wannan kawai wannan hukunci ya kamata a mashi da wanda ke tare da shi, duk malamin da yake ɗarme mai gindi. Bakin ka kai malami ka mai da'awa ka kere shi ya gyara.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda abin yake ne, in ka ki ji magana Ubangiji, to wannan lokacin nan kaga ya kamata yi maganin ka. Domin shi Bello yanzu ga ya ki ji magana Ubangiji. To yanzu inda ya ki ji, inda zamani manzo Allah ne da yaki ji magana Ubangiji, kana ma za ta kai mishi lemu cikin daji ne na sha. Da wadaka ba bishirin ba.
To ka gani?
Ta yanzu ga malamai kuma sun kun zo kuna magana wa ba shi lemu na sha, kwanta mishi da hankali ya ta cin kilishi, ana tattaunawa da shi a lallashe shi.
A'a. Wannan hanya Mustapha, wannan hanya ce wani ma zai ƙara hutawa ya da sabon wani sunan Turji, shi ma ya kulla ya buɗe kamfanin nashi shi ma da sunan irin yadda Turji yake. Ya ga abin kenan malamai za su bi baya su zanga irin musu gindi, wani sai ya zare shi ma da mutanen shi da makamai ya bi irin hanyar da Turji yake bi. Sai ce tunda abin haka ne gwamnati ba ta iya ta magana ko wani abin ga an yi ɗaukar mataki, kenan shi ba bari ya yi da sunan kamar Turji ya ce ai ana cinye musu gonakai ko ana cinye musu awaki ko wani abu. Kaga kuma wannan ai ba hanya ba ce. Eh, kenan
Mun gode maka, Allah saka da alheri. To gaskiya ne, dan wa daga Algeria gaskiya shi ne ba shi tare da Bello Turji. Sam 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 sam. Kamar da na fada, mutumin kirki duka adili bai kasancewa tare da Bello Turji. Bai yaban shi. Me yanzu in za ka yabo, za ka yi ma wani yabo, ya kamata ka nuna me shi kake yaba yanzu. Shi Bello Turji yanzu ga me abu ɗaya muke so, malamin da ka zo kace cewa kamar mutumin kirki ne ko na ƙoƙarin fahimtar da mutane haka, menene kirkin da Bello Turji ke yi na farko? To inda ya ka yarda kuma ba mutumin kirki ba ne, me ke sa ka ba ka faɗi mishi shi ba mutumin kirki ba ne, shi mutumin banza ne? To nan wanda ke ki ya faɗi wannan abin nan ya kamata bincike mishi. Duk duniya inda ake binciken yan ta'adda, wanda yana cikin hanyar da ake gane ejentotin yan ta'addan yana ciki, ba wani shakka cikin wannan abin nan. Domin su suna aiki ne da irin wannan maganganun na suna kwasa 'ya'yan mutane suna sawa ciki. Shi yasa babban asali ne malami ko wani malamai su buɗe baki suna yaban Bello Turji. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Alaikum salam Mustapha.
Na gaji, ya kake danwa daga nake kira?
Ya gida, ina ta lambar kira da na juya sai na shiga profile sai na samu lamban.
Masha Allah, to ga kanan, waye aiko kanan, Turji ne ko dai na dare ne ko na rana?
Mu ba mu da alaka da Turji yayi. Wato gaskiyar magana ba Mustapha.
Na'am.
Kasan nan arena mana wayo ne kawai, ba yadda muka iya ne. Yanzu kana ga abin da Bello Turji yake yi, idan har da a ce gwamnati tsantsa zallan gwamnati ke tabawa, kana ga za su bar shi kaiwar haka? Ka gane ai duk abin da yake din akan talaka yake karewa. To ni kuma ina ganin kamar laifi ne ni in dai ni ne misali kamar asali suna shahararren malami ba zan taɓa yadda in sa kaina a cikin wannan lamarin ba. Saboda ai abu ne wanda yake idan gwamnati ta ga daman dakatar da wannan abu, ba Bello Turji ba, wallahi kakan kakan Bello Turji ma bai isa ya ja da gwamnati ya kai wannan karan ba. Amma ni shawaran da nake bawa Bello Turji a nan shine yayi izina, yayi la'akari da abin da aka yi wa Shekau a nan a garin Maiduguri. An gama aiki da Shekau, daga ƙarshe ina Shekau yake? Babu shi, babu labarin shi, shi ma zai zama babu shi babu labarin. Ana gama aiki da shi, shi ma za a fatar da shi. Babban izina kuma a kansu shine da shi Bello Turji da duk wani ɗan ta'adda a Najeriya da yake hana talaka shan iska. Duk da suka samu kuɗi ko a fakaice su tafi Misira je su ga gawan Fir'auna. Duk iskancin su ba su kai Fir'auna ba. Ina Fir'auna yake? Duk wani ɗan iska da yake ta'addanci a arewa, a kudu, a ina ne, da waɗanda suke mara musu baya, su je su nemi tarihin Fir'auna su ji. Matsalan su ba sa sauraron malamai na gari ne. Suna bin ɓata gari gurɓatattun malamai, suna ba su shawara wadda bai dace ba. Amma
Kun ji ko? Kun ji ko?
Dan wannan faɗi muku gaskiya, mun gode maka da kira, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunan ka dan daga na ke kira?
Malam Fuad, sunana Abdulrahman Goni. Ina kira daga nan garin Mujaddadi, garin Bauchi, garin da ta Idris Abdulaziz Wantan shi, Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah. Amin, amin. Bismillah.
Masha Allah. Yawa, yanzu nake shiga nake ganin ka rubuta game da yabon Bello Turji da wannan.
A'a, me na rubuta? Karanta abin da na rubuta mana danwa.
Eh?
Karanta ji abin da kace na rubuta. Kika karanta. Kana duba kenan ko?
Eh.
Na'am, to bismillah, muna ji.
Na fahimta ba. Eh, gaskiya har ga Allah ni ana fahimtan, ku yi haƙuri, kowa da irin nasa fahimta.
To muna ji.
Dan na saurari shi wannan Musa Yusuf Asadus Sunnah game da wannan abun. Shi ya ce an mutunta su da suka je. An mutunta su, an ba su waje mai kyau, har sun yi sallah tare. To wannan ni ana fahimtan kaga shi ɗan ta'adda ne, jahili ne kuma shi Bello Turji da mutanensa. To kaga a matsayinsu su kuma suka je suka samu wannan tarban, ai kaga su a wajen su kan gaskiya an musu tarba mai kyau. Ka gane? Dole mutum ya maka tarba mai kyau kuma zaka ɗauke shi a matsayin ya maka kirki, ba wai mutumin kirki ba ne, ya maka kirki ne a wannan lokacin. Kaga fitowa ya faɗa haka na ma duk kaman siyasa ne na nan ana yaba shi, ba mamaki wannan ma ya sa ya tuba. To haka na fahimta ni dai.
To na ka yi magana ne ma bani ne ma yi magana ya so mu ganda maganan yake. Danwa, na abin da ka faɗa ta wani ɓangare yana make sense, amma ga matsalan magana. Kaga dan ta'adda, yabon dan ta'adda a fili babban asali ne, babban matsala ne. Kaga irin wannan maganan da ya zo na yin nan yana cikin abin da yan ta'adda suke doka, suke propaganda, suke recruit 'ya'yan mutane da shi. Kaga matsalar magana kenan. Ko da ma ya yi musu haka, haka ma ya faru, ba zuwa ana wannan tallan wannan maganan na matsala ne. Ka tambaye wani expert da ka sani na security duniya. Ba yi wannan abin na babban babban matsala ne, domin su da ka faɗi wannan, akwai wani yaro, wani mu doke shi, wani matashi na nan yana ji wannan abin nan, she shiga wani rudani, yana gan kamar a kila yanda ake kallon su nan ba haka suke ba, kila su kuma ana zaluntar su ne. Ka gane ko? Domin gashi nan an ji an tabbatar da halin su na yanda yake, abin da yake ji kuma daban ne. Daga nan ka gan she ya confuse da dabara dabara kuma sha tura shi wani WhatsApp group, sha jawo shi, shi mai shiga dajin nan ya je join. Shi yasa ba ce kaman wannan abin da suka ce ya musu nan ba yi ba. To shi Bello Turji da ya wannan abin nan, me yasa ya yi? Ya yi shi saboda Allah ne, ko dai ya yi shi ne saboda siyasa ne? Me yasa ya yi? In ka use common sense ka gan kamar ya use ne ya trickin su domin su zo su yada irin wannan maganan nan. Shi ma aikin shi kenan yi, yana neman propaganda ne. Abin da yasa na ce ya yi musu haka nan da su zo su yi tallan wannan abin aji shi ne mai in dai yana aiki ne da umarnin Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ba manzan Allah, to da abin da ya kamata yi nan, ai ba wurin ka zo ka ba su makwanci mai kyau ba ne, ka dafa musu wani abincin daji su ci ba ne, bari kashe ayan mutane, bari kashe ayan mutane shine wannan yayi. Ai shine ake duban imanin mutum da shi yo. Shi yasa wannan abin nan da ya yi musu na siyasa ne ya musu domin su zo su yi tallan wannan abin. Shi yasa na ce maka kamar su kuma sun fada cikin wannan tarko, sun fada ciki. Shi suka zo kuma suna yada wannan magana na suna yadawa. Matashi da dama an canja musu tunani game da Bello Turji in ba su bar wannan yada wannan magana cewa kaman a ya mutunta su, ya yanzu ana so a nuna ma mutane kaman shi Bello Turji ya san mutunci. Mai mutunci ne?
Kana ji?
Na'am, na jinka.
Na fahimta yanzu. Wallahi akwai, sai ka tuna min da wani program da na taba gani, ko in ce wani irin tambayoyi da yan jaridu suke yi.
Na'am.
To suna irin mutane suna kira wa su Bello Turji irin 'yan ta'addan akan su tuba su daina abin da suke yi. Kana ji?
Ina ji.
Sai aka tambayi wani ɗan acaɓa, wani mai keke napep ɗan acaɓa kenan, aka tambaye shi a kasuwa. Aka ce to me zai gaya musu nasiha akan su dawo su daina kashe 'yan mutane. Shine shi mai mashin wanda ake masa wannan magana akan cewa ya musu nasiha din. Shine ke cewa shi kansa zai samu dama zai je ya shiga wannan sana'an, ai sana'a suke yi. Haka ya faɗa.
To ka gani?
Ko ka gane magana?
Na fahimce ka. Na fahimce ka. Ai abin propaganda ne, an yi amfani da su ne su kuma suka fada cikin tarko. Sun fada ciki.
Sosai.
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Domin yanzu haka ni yanzu ga na zo ka bani makwanci mai kyau. Ina son ka gan wannan malaman da Bello Turji ya yi amfani da kwakwalwansu, ya yi wasanni da kwakwalwansu na su buɗe kunnuwansu su ji magana Fuad Umar. Su buɗe kunnuwansu. In dai Bello Turji mai mutunci ne, me yasa ya ba su makwanci mai kyau, ya girmama bakwancinsu, amma a bayan shi akwai wani daki wuri ya daure ayan mutane suna cikin wahala?
Gaskiya siyasa ne wallahi.
To ka gani, in dai halin shi ne mutumin kirki ko ya san mutunci, me yasa da su suke wurin nan, wurin da suke nan, akwai wanda aka daure su wurin nan ana neman kuɗi. Akwai wanda yake sun sha bulala, akwai wanda yake kullum safe shi an dibiya musu bindiga kansu, an yi musu video domin a motsa zukatan iyalansu.
Sosai.
To wannan ashe ba abin da ya kamata ku zo ku yi talla ku ce wai yayi ba ne. Gashi kun je kun san kamar yayi ne domin propaganda. Inda halin shi ne da ba ku je ku tar da mutane na ba su azaba wurin nan ba. Yasa sun fada ciki wannan tarkon nan. Sun fada ciki, sun fail.
Dama ni uzurin haka. Dama ni uzurin da nake musu ba wai saboda su samu dama ne su sake komawa. Ka gane?
La ilaha illallah. Bari in ga maka wani magana dan wa kana ji. Shi wannan Bello Turjin nan, wannan shakiyin nan. Ka rubuta ka ce ni na faɗi.
Yana ilimi fa.
Ah.
Yana faɗa ilimi.
Ah, ai ka san ai shedan ma yana da ilimi, amma ba mai kyau ba. Ka gane ku?
Ba mai kyau ba ne.
Ba mai kyau ba ne. Aka ce ma Bello Turji yana da ilimi, amma ilimin nan na shedanci ne. Ka gani? Shi yasa wai za su je su mishi da'awa, suna za su mishi da'awa. Wannan magana ne nake ce maka kamar shedan da ake faɗi wa Iblis yana jin karatu ko bai ji? Ya taba yarda da shi?
Ina bai da ba.
To sai ka ce kana bin Iblis cikin daji, da ka je ka mishi da'awa, da ka ce kullum kuma yana aikin Iblisin nan. Ya kamata abin da za a yi ne su bar taimakan shi yana samun suna mai kyau. In ba ka ya confuse matasa, da mo za su ta jan ayan mutane, da mo za su ci gaba da wannan tadanci na domin da ayan mutane suke aikin wannan aikin da shi. Shi kada bai yi. Shi yasa in suna yi haka ne sun ja mutane. Na'am.
Mustapha, ai wallahi tallahi da yake mu mun ga rikici, ka san ni dan Borno State ne, dan Maiduguri ne, a Bama local government na duk wannan rikicin Boko Haram da aka yi a gaban ma ka fara, ina Bama local government lokacin muna kusa da Sambisa. Ka gane? Duk irin ire-iren wannan abun kwata-kwata mu da yake mun riga mun saba da shi ma duk mun san shi. Wallahi mun sani wannan abun, billahi lazi a Mustapha, wayannan mutanen sun fi ma, kana iya cewa ma sun fi a jami'an tsaron mu ma sanin aiki. Billahi lazi. Saboda idan za su yi abun su, misali kaga yanzu kamar yan Boko Haram, kaga abin da suka yi. Kaga jejin Sambisa nan?
Na'am.
Duk wanda ya san jejin Sambisa, duk fa wanda ya sani duk sun kama shi sun bai da suna su. Ko ba gane ba?
Ka gani?
Akwai bayan wannan still kuma kuɗi, kana ji inda batun kuɗi ne, duk inda kuɗi yake kuma duk wani wanda ya san inda kuɗi yake yawanci sun kama su.
Ka gani. Ka gani.
Kaga shirin da suka yi, ko haka zalika wayan nan ma wallahi ba irin shirin da ba su yi ba.
To bari in baka wani misali kuma. Kana ji?
Na'am. Eh.
Kaga wato wanda yake ba san shi da wa'azi ba da sauransu ko ba san huskan shi ba, in yayi yabon wani ko wani abu, bai da matsalan shi bai da yawa. Amma in aka san ka da matsayin wa'azi ko aka san ku kuna wa'azi, akwai wani kalaman da kuke yi da ke jan wasu matasa. Wasu matasan suna neman, suna da kishin addini na gaskiya, ka gane ko?
Suna so ce ta in aka ba su wani fahimta kamar su Bello Turji abinda suke na yayi kama da na mutanen kirki ko yana da wani mutunci, ya yi mutane sun je su join shi.
Sosai, haka ne.
Sun ce su join su wurin nan. Shi yasa daga yau ba mu so mu ji an zo ana gaya muna wai Bello Turji an bi shi cikin daji, ya ba su makwanci mai kyau, sun ci kilishi, sun sha lemu, sun yi duk. Ba mu so mu ji wannan abin nan. Wannan ba shi ba ne, domin da suka tafi nan su zo su gaya muna tsakanin su da Allah, mutanen da aka kakama su wurin su nan, sun je sun gansu suna cin wannan abinci su kuma?
Ina.
Irin makwanci da aka ba su da yanda aka ba su welcoming, haka aka yi ma wa'anda ya yi mutane da aka daddaure wuri? In ba haka nan ba ne, to ya kamata su san kamar siyasa na kai da su.
Kamfen ne suka zo suka musu kawai wallahi.
Shi ne magana nake gwanan ke ta dan wanzu ne. Alhamdulillah ka fahimta, Allah saka maka da alkhairi. Kun ga nan waya gane maganan nan, sun ga abin da Bello Turji suka so suke so a yin shi ake musu nan, a zo a yi tallan su, a nuna su sun san mutunci, a nuna su suna da wani tarbiyya mai kyau, don sun yi karɓan baki. Kuma inda mutanen banza ne a da aka bi su nan, da ba haka za a ba su baka, amma sun yi musu nice. Wannan maganan nan siyasa ne yayi Bello Turji yake son ya yi, a fito a zo a faɗi irin wannan magana domin su samu sunan kirki, ya ga kamar yana gyara sunansu da reputation su. Amma sai kuma kuka fara cikin wannan tarko, kuka zo kuna fadiwa kamar kun gano wani abu game da shi da wani bai sani ba, alhali ga ayan mutane wurin ana an daddaure su cikin dajin nan, ana musu shegen duka dare da rana domin a kawo kuɗi. Ashe inda kaman halin shi ne mai mutunci ne, ba ku za ku ga mutane daddaurin su ana ba su wannan wuya, ana bata musu shani wurin nan. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustapha Adu, barka da dare.
Barka ka dai dan uwa, daga nake kira, ya sunanka?
Sunana Abdullahi Ɗanladi daga Bauchi State, Nigeria.
To dan uwa daga Bauchi, bismillah, duniya na sauraron ka on Cable FM.
Mr. Fa'adu, wato abin da nake faɗa dangane da maganar su Bello Turji.
Na'am.
Wato ainihi irin wannan miyagun malamai masu wannan maganganun. Da sun san girman hatsarin abin da suke faɗa. Da kuma ba neman san isa, ai yanda za ka ga daga faɗuwan maganganun ma abu ne da izza, da mutum ya isa. Kana jin shi ɗin ta sauƙi ya kai, shi ma hanya aka masa ya je wajen. Shi ma hanya aka masa, ai ba da ƙarfi ya je ba. Kayan sa ya ɗauka kawai a leda ce bari ya tafi wa'azi masa Bello Turji. Shi ma hanya aka yi masa, ai daga mitin ya tashi daga Kaduna misali, ko suka tashi daga Kaduna kafin suka tafi can. Shi ma hanya aka yi masa, aka ba su rana, aka ba su lokacin da za su. Ai ba isa ba ne, tunda ba leda ya ɗauka ce bari ya tafi da'awa ba. Kuma in ya tafi da'awa, kai da kake so Allah ya biya ka, ina so kake a zuga ka, idan ladan ka ya koma a duniya, ka kaddara mu ɗauka ma, mu cire maganar tsaro da babin rayuwa, mu ɗauka in yayi dan Allah ne, ba Allah yake so ya biya shi ba. To me yake so sai duniya ta yi?
An yi amfani da su. An yi amfani da su.
Na farko, na biyu, tun fil azan da yawa malaman Allah suna hararowa cewar gwamnati da 'yan siyasa fa suna so suna amfani da miyagun malamai wajen cimma manufansu.
Gaskiya ne.
Idan da a ce mahaifinsa da mahaifiyarsa da matansa da ƙanwarsa da yassa da yayansa yana cikin mota irin 18 seater bus Homa ɗin nan da Bello Turji zai sa a kunna mata wuta yana tsaye sai sun cinye. Don Allah zai so a yi wannan sulhun? Zai so a yi wannan sulhun? Idan shi yana jin ba mahaifiyarsa ba ne, ya sani cewar fa mahaifiyar wani ne. Idan yana jin ba kanwarsa ne a motar nan ba, kanwan wani ne. Idan yana jin ba ɗansa ba ne, ɗan wani ne a cikin motar nan. Kuma idan yanzu aka buɗe wannan kafar, wallahi wani akan akuya, akuya in an kashe masa da su yi gungu sai ana kashe mana awaki, da aka kashe sa muka zo mu ɗauki banza.
Gaskiya ne.
Kuma shan ina gwamnati take da fawa da ƙarfinta in the less than 48 hours duk abin da ke faruwa in iyakan Najeriya ne kakkaf, ka je Air Force na Najeriya sun san, in BCOM ne na Najeriya wallahi sun san iyaka. Sun san boundary mu da Kamaru, sun san boundary mu da Nijar, sun san boundary mu da kowa. To waye Bello Turji? Ai alaman ya nuna maka yana jin wa'azi. Me yasa da wani malami ya fito ya kalubalanci tafiyan su Me yasa ya fito ke mayar masa da martani?
Danwa.
Ya nuna ma yana jin.
Danwa.
Na.
Kana ji mon Cable FM ko? Nan ka san Ka san Cable FM nan, Fuad Umar bai kame kame, yana zuwa ne direct.
Na'am, na.
Kai ka sani. Duniya kuma sun sani.
Na'am, eh.
Kaga gwamnatin Najeriya, batun su Bello Turji nan, ba ta sa himman da ya kamata ba. Inda ta sa himman da ya kamata, da an gama da wannan abin. Kaga wani lokacin baya, ba da jimawa ba, daga Niger da su a Chinese suka yi juyin mulki. Chinese yana da sojoji thousands da manya-manyan makamai wanda ya fi na wato su Bello Turji.
Sosai.
Shi Bola Ahmed Tinubu ya nemi a bashi hanya ya je cikin Niger ya cire Cani kan kujeran da su da sojojin shi. Kaga ashe wannan na su Bello Turji ce ƙaramin aiki ne, inda ya kasa dungun kamar Niger ka tafi nan ka je ka cire su Cani, ka kore sojojin duka wurin nan, ka dibe wanda kake so. Ashe na su Bello Turji ne ya kamata zama ƙaramin aiki ne, amma me yasa ba yi? Me yasa?
Sosai.
Me yasa?
Ko me yasa?
Magana na wurin nau dan wa. Mun gode maka da kira, Allah saka da alkhairi. Magana na wurin nan. Chinese daga Niger da suka juyin mulki. An ce Bola Ahmed Tinubu ya ce yana neman izini su tafi wurin nan su doki force su cire Chinese da sojojin nan da suka juyin mulki nan daga Niger, su kawo su back to democratic wato governance. Shi aka ki ba da wannan daman nan a tafi. To, yanzu ka duba gari dungun kamar Niger da take da sojoji manya-manyan makaman da ya fi na su Bello Turji. Amma wurin nan shi Bola Ahmed Tinubu yana da confidence kamar ya je cire su ya tibiya wanda shi ke so. Shega wato su Bello Turji cikin wani daji a Nigeria, wurin nan ba abin da za a yi. Abin hankali bai doka fawo. Hankali bai doka. Ashe in dai akwai makaman da za a je a cire su cani lokacin nan da aka ci an cire su na. Ashe wannan batun su Bello Turji na akwai abin lura ciki sosai da abin. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mr. Fuad, ina yini, na gajiya?
Lafiya lau dan wa, da wa muke magana, daga na kake kira?
Suna na Umar Albara bin Malik, ina kiran ka daga Bauchi, Najeriya.
Eh, garin wato Dr. Tauhidi rahimahullah. Na'am.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Bismillah dan.
Masha Allah. Wato Mr. Fuad. Da farko Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya saka ma duk wanda mai sauraron Kibla da alkhairi.
Amin ya Allah.
Saboda tasha ce da take buɗe zukatan mutane su fahimci gaskiya ba da ɓangaranci ba ko ƙungiyanci ko wani abu. Ko da yaushe idan na buɗe kunne na ina sauraron tasha, ina samun nutsuwa a abin da nake ji.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Da farko shi wannan bawan Allah, wallahi muna kyautata masa zato. Kuma wallahi wallahi Allah ya sani ina son shi so na hakika har cikin zuciya na, ina son Asadus Sunnah. So na tsakani da Allah. Amma wallahi wallahi currently what is going on with the current tyrant da abubuwan da suke tafiya, wallahi wallahi akwai ayat tambaya akan shi. Wannan sako ne, buɗaɗɗen sako nake isar masa. Why did I say so? Na farko bari in baka simple example. Ni duk abin da zan faɗa ina so in ajiye shi based on facts. Based on facts, saboda menene? Ko bayan ranmu man san wata rana za a iya ɗaukan shirin, 'yan bayan suka zo su saurari shirin.
Gaskiya ne.
Kaga ka ɗauko tyrant, abin da ya fara faruwa na rikicin Najeriya da Nijar. Asadus Sunnah ya zo ya tsoma bakinsa a harkan tsaro. Shugaban ƙasar Nijar, Commander in Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Niger. Republic of Niger ya fito ya yi magana, ya ce akwai matsala na tsaro wanda gwamnatin Najeriya ta buɗa ta yi sakaci a kayi.
Ya ce ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfe a kawo wannan matsalan, a kawo ƙarshen wannan matsalan. Upon all mutanen da ake da shi a gwamnati, kai ba spokesman na gwamnati ba, kai ba kowa ba, ya zo ya hau kan platform ɗinsa ya fara maganganu akan maganan Nijar, wanda with all facts, duk wanda ya san menene abin da yake tafiya a duniya ya san cewa in shugaban ƙasa ya faɗa abu, yana ya fi ka samun intelligence reports. In kana gadara kana tare da wasu ne waɗanda kake kallon su a matsayin su sun san security ko wani abu. To ka kalli tyrant ɗin waye shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa fa ko na kashi ne aka ce shugaban ƙasa ne ya fi ka daraja.
Yana deserve respect, gaskiya ne.
Hello?
Gaskiya ne.
Wannan kenan. Ya zo ya hau platform ɗinsa a yayi maganganunsa ya gama. Tango malaman Nijar da sauransu suka fito suka ce masa ba haka magana yake ba. Kaji na farko? Mu zo na biyu. Aka zo ana zaune aka yi kidnapping maman Rarara. Open all abin da yake yana ba da kariya ne ma wa'annan terrorists ɗin. Duk maganganunsa, go and ka je ka zauna ka rinka following ɗin abubuwansa, za ga kariya yake bayarwa. Wai shi addinin Musulunci fa is pure. Is pure. Ba inda addinin Musulunci ta kowane irin fuska ya zama lopsided.
Gaskiya ne.
Dan kana da wani fahimta akan wani abu, ya kamata ka buɗe zuciyanka ka kalli abin a kowane angle.
Gaskiya ne.
Ya zo aka kama maman Rara, ya fito ya ce babu wani sisi ko sisin kwabo ba a bama 'yan ta'addan da suka kama mahaifiyar Rara mai waƙa ba. An yi ne baka sanya aka yi aka shi yana faɗa maka ya san me yasa ya faɗa cewa ba a ba da ko sisi ba. Wanda kowa a duniya mu tausaya masa muke yi saboda ya fito a institution na sunna. Muna jin kunya a dinka jin irin wayannan maganganun suna fita a bakinsa. Abun kunya ne. Sai ka ja bakinka ka yi shiru akan wannan gaba. Ba kai ka karɓo ta ba, in shi ya karɓo ta ya fito ya ce shi ya karɓo ta, kuma bai ba da ko sisi ba.
Kuma wannan magana kuma kana so ka gwada kaman su sun san ya kamata kenan, su kuma adilai ne, mutanen kirki ne. Haka za a fahimci magana.
Thank you. Thank you.
Haka za a fahimci magana. Na'am.
Je gaba. Aka zo aka sake yin magana yanzu da yake ta magana akan maganan cewa ai su ya je ya ga Bello Turji, ya zauna da Bello Turji, ya sun masa kaza, sun masa kaza. Fuad, idan ka ɗauki maganganu na 'yan daba nawa ne wayanda suke aiki irin aikin Bello Turji? Bello Turji fa is just a media name.
Gaskiya ne.
Is just a media name. Thousands or millions of Bello Turji. Some of them are siding in the cities while some of them are there in the forest. Ka zo yau ka ce ka yi sulhu da daban Bello Turji. What message are you sending to others? What message are you sending to others? Wayannan daba. Dole akwai saƙon da kake gaya musu. Su ma da su tashi su sake yin wannan abu saboda menene? Bai isa ya ce min a sulhun da ya je ba, ina rantsuwa da Allah, in kuma ya isa ya fito ya faɗa. A ce a sulhun da ya je ya yi dukkan su waɗanda suke da hannu a ta'addancin ya tara ya zama da su. Ni kuma na rantsi da Allah ban san gaibu ba, amma na rantsi da Allah ƙarya ne. Ba dukansu aka tara ba. Are you following?
Da kyau.
Ka zo mutanen nan da aka tara a sulhu, sulhu kan da waye ɗaya ake sulhu ba mutane both parties aka zalunta wani ake sulhu? Both parties da aka zalunta ko kuma both parties da suke faɗa su biyu a cikinsu ake sulhu. To da ka je kai sulhu, yaya iyalan mutanen da aka ɗauki fansa aka kashe su ko kuma aka yi waye su waye representing ɗinsu a sulhu? Yaya sojoji da suke dokokin ƙasa suke bi suke kare ƙasar aka kashe su a wajen su ka wakilta?
Dan wa an knocking ka off the line, ka sake kira. Dan wana magana yana aje magana masu nauyi. Yana aje magana.
Yana ajiye magana masu tsada, ya sake kira zai karkare maganan nan. Ya sake kira. An kusa wani zamanin da za zo da ku rubuta wannan maganan ga, inda malamai ba su kiyaye da irin wanga maganganu wanda ke yi kama da suna gyara wato sunan su Bello Turji da sauran 'yan ta'adda ba. In ba su daina ba, yanzu za musu kallo ejentoti. Abinda za a fara yi shine in aka kama diyan wasu ko man wani, an zo wurin malamin nan, shi ya ce ya shiga tsakani yanda za ya sake mishi, ya zama agent kinau, yanda za a batun kuɗi duka shi zai zo na yi. Domin da ka miko wuya kana wannan abin, ko ka ce kar a zo wurinka, kai za a fara zuwa wurinka. Da an kama diyan wasu ko wani an ce gashi an yi bidiyon shi, mutane sai su kira ka, malam kaza, a gashi nan mutane nan mun san kai da su dai tsakaninku da kyau, sun doki muna diya. Kaga ko ba ka fada ba, an gan alama kai agent ne. Aka za a fara yi maka. Ta lokaci ne shi kana ta mata kaka aka zo aka kai ka fito da kanka ka agent ne indirectly, domin wasu maganganu da kuke yi. Shi ta kamata abin nan a san yadda za a yi ba fielding wanganga yana wani abu ne da yake duk duniya security experts sun gama haka man yabo yan ta'adda ba alhairi ba ne in aka yi shi ba ne jama'a. Yana da matsala sosai. Shi yasa wannan abin da suke yi na su bari, kar su samani kamar suna yi haka nan Bello Turji ya ji daɗi. Yasa in ya ga wata yariya cikin gari aka ce mata, a diyan malamin kaza ne, ke dai ki tafi tafi, kai dai ka sira, sauran su ji wuya. Eh, wanke bayan nan, wanke maka bayan ka. Ba daidai ba ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunan ka dan daga na kira?
Sunana Awal Ibrahim Kankara, mazannin Burkina Faso.
To malam.
Ouagadougou, Burkina Faso.
A Burkina Faso da ba kankara wurin nan, wannan maganar ka ba gaskiya ba ne.
A Najeriya nake.
A Najeriya.
Awal Ibrahim Kankara.
Eh to ko Najeriya ma ba kankara.
Burkina.
Ko Burkina kake ba kankara
wurin. A Najeriya akwai kankara. A Najeriya akwai kankara.
Ana kankara a Najeriya.
A ƙwarai ko akwai kankara a Najeriya.
Masha Allah.
Ba akwai 'yan ta'adda a wurin ma.
Ah, kankara ya ta'adda wannan dai gaskiya ne, gaskiya ne. Bismillah, muna jika.
To insha Allah na ɗan saurari maganganunku.
Na'am.
Ina da ɗan tsokaci game da maganarka da kuma waɗanda suka gabata.
To shikenan.
Zan fara da maganarka da ka ce akwai ɗaura kai a ce ga su Turji da ire-iren shi a daji, amma an kasa maganin su, sai aka ɗauki niyya za a ta a cire wata gwamnatin soja a Nijar. So ina son mutane da irin ka su fahimci cewa al'amari na faɗa na sari kanoke ba al'amari ba ne wanda ake mashi ɗauka irin wancan. Yanzu in su Turji za su haɗu duka, dukkaninsu 'yan ta'addan nan da na gefen Turjin da na gefen Niger, na gefen Birnin Gwari, su hito duka su taru wuri guda kamar yadda sojojin Nijar kake magana sun zo sun kafa gwamnati, an san ga inda suke kai tsaye. Wallahi tallahi bancin za a yi wata ɗaya ana wannan rikicin za a kare da su. So amma ina da misalai. Harka an aka ce yau harkar tsaro ta faɗa ne na sari kanoke. So wannan al'amari ne mai wuya sha'ani. Ga misali, a duniyance ba mu da labari kamar wata ƙasa da ta wuce Amerika ƙarhin soji da dukiya da ma technology. Amma mutanen nan da su da abokanansu, ban mantawa, sama da ƙasa 20 da wani abu suka tafi Afghanistan, suka je suka samu 'yan Taliban suka fara yaƙi da su. Aka yi ta yaƙi sai da suka shekara 20 ana yaƙi, ba su iya murƙushe ƙungiya guda ba ta Taliban. Ka ji ba ƙarfinsu. Me yasa? Faɗa ne na sare kanoke, suna lallaɓe, suna cikin duwatsu, suna cikin dazuzzuka, ba su iya maganin su ba. Daga ƙarshe me aka yi? Sai da aka zo aka ce kai, mun gaji da kashe kuɗin nan, mun gaji da kashe mutane da ake kashe mana sojoji, mun gaji da wannan yaƙin shekara 20, ku zo mu ba ku ƙasar da muka fanshe muku mulki ko muka kore ku, ku dawo ku ci gaba da mulki.
Dan wa bari Saya wuri, saya wuri, saya wuri.
Shekara 20. Ina jin ka.
Wannan misalin da ka yi na America bai shiga ba. Ka fahimta ko? Ba apple for apple ba ne. Shin America, ƙasar Afghanistan ƙasar America ne?
Ba America ba.
Very good. To wannan misalin da kai na mu muna magana, kaga wato Nigeria da su Bello Turji kasa ɗaya ne. Yasa wanga kuma America an getare teku aka tafi wani wuri, akwai bambanci.
Haka ne.
Ka kai wannan misali. Ka gane ko ina kawo ka? Ka kai wannan misali.
Ina jin ka.
Abin da yasa nake ce ka kai wannan misali.
Ina jin.
Su wa'annan mutane 'yan ta'addan nan, me yasa ba su ya sun samu gindin zama cikin America ba? Inda America ba ta yi su, me yasa ba su samu gindin zama ba? Ai ya kamata sun samu gindin zama. To tana iya su ne can ba kasansu ba ne. Interest da za su sa kan kasansu ba shi za su sa daga Afghanistan ba. Ka ji ka sani. Rayukan mutanen da ke Afghanistan bai dami America kamar rayukan mutanen da ke kasanta ba. Ka gane wannan maganan? Shi yasa in ya zo ire wannan fadan nan ana duba abin nan, in kasanka ne daban ne, in kasan wani kuma ne daban ne. Su abin da ya kai America wurin nan ba sun je ne domin su dai su yi komi yadda ya dace ba. An shi yasa bayan wannan yaki maka samu matsaloli cikin aka samu matsalolin da yake waɗanda yake bai shafe su ba, sun yi rashin rayukansu, amma ba su cikin lissafin da. Amma inda kasarin gane da abin da aka yi Afghanistan da kamai kaman America ta yi wannan, ta bi wani tsari daban. Shi yasa tana da maganin abin, ta san yadda za ta magance abin, amma ba kasanta ba ne. Shi yasa ba ta bi abin da ya kamata ta bi ba. Yasa abin da kaga an yi Afghanistan da an yi shi ne by design, niyya abin da ake so a yi kenan. Ka fahimta magana na? Niyya ne. Amma in ya zo wurin ta'addan nan suna da iko, in America ba ta iya su ne da war hakan ga ya kamata suna da gindin zama, amma ba jihar ko ɗaya da ake da wani ƙungiyar ta'adda a American ga. Me wannan ke ga maka? Ashe government tana san yadda za ta yi da su inda cikin kasanta abin yake. Ka fahimce magana na?
Ina jin ka.
Ashe tana san yadda za ta yi da su kenan in dai ƙasar ta ne. Shi yasa abin da ake yi Najeriya da sauran ƙasashe mu Africa na, wato rashin ƙoƙarin gwamnatocin mu ne. Ba batu wai government ba ya ba ne, a sam sam sam, akwai yanda za a yi abin nan kuma an ya, amma interestin mutane yana ciki da yake kaga America nan, kaga nan America, malami mai wa'azin addini ba zai zo gama jami'in tsaro aikin da yadda zai aikin ba. Balantana a zo sama mutane wasu shakka cikin wa'azin shi, ya raba hankulan mutane. In an tashi dokan mataki, shi gan kaman hannun gwamnati na a daure. Ka fahimce ni? Abin da ke damu mu daga Africa kenan. So da yawan aka tashi za a magance wani issue, shi ka ga an zo wani wazi kuma wazin kuma an bada an duba abin, shi ka gan kaman gwamnati hannun shi na daure. A ce ai wanda za a yi mangan ga ai mutane mu ne, ai kaza ne, ai kaza ne, shi kama abin bai zo ko ina. Amma America ba wani pastor ko wani imam ko wani rabbi da zai zo wani magana wo. Yan jami'an tsaro su da su aikin su. To tsarin da ake magance yan ta'adda ke na ma Africa ba mu yi. Shi yasa wannan magana kake na janye. Kaga Niger, Bola Ahmed Tinubu, sojojin Nigeria in ya buɗe border ya sake su daga Niger, sun cire Chinese su replace Chinese, in dai shi abin da Nigeria ke so kenan. Kuma wanda ya ce maka ba haka bane, to me shi bai san siyasan Africa ba. An yi daga Liberia, an yi daga ya sunan shi Sierra Leone da sauran ƙasashen nan. In dai Nigeria ta ce Niger ba ta son Chinese kan mulki, sa'an nan kuma za ta shiga da sojojinta wurin nan, don wa Chinese bai zama shugaban ƙasar Niger, sai dai a bata ƙasar, amma su suna da enough su cire shi wurin nan. Ka gane magana na? Shi yasa in dai suna da wannan ƙarfi da za su je su cire Chinese, shi na ce me yasa za su samu matsala wurin cire su Bello Turji? Domin an san da suke fawo, an san dajin da suke.
A ba san da ba san da suke ba.
A ba nan ganga wasu malamai suka kai suka je ziyara, suka ci kilishi, suka sha shayi ba. Za ka ce mana ba san da suke ba. La ilaha illallah. Amma dan wa ya salam. Kai ba ka bibiyar shanin kenan. Gashi an jan zauna da su, an ci kilishi da su, an ce sun ba da makwanci mai kyau, sai ka ce ba san da suke ba. Wannan malaman da suka je ziyara, je ka tambaye su, shin ba san da su Bello Turji suke ba? Sun ce maka ba fari maka haka nan. Da suka tafi rin fatalo suka je suka zauna da shi. A janye wannan magana kace da kace ba san da suke ba, janye maganan nan da suka je Bello Turji da suka zauna da shi na fatalwa ne ko dai mutum ne?
Mutum ne.
To yara ka ce muna ba san da yake ba. Janye wannan magana ka je Kibla FM ka zo nan. Janye wannan maganan.
To na janye.
Na bismillah, bismillah, muna jinka.
Na janye. Ka ce Afghanistan ba ƙasar America ba ce ba.
Na'am.
Yanzu a Afirka wani shugaban ƙasa ne aka fi yabo currently yanzu haka a cikin ƙasashen Afirka, wani shugaban ƙasa ne aka fi yabo?
Ni ba wani A ni ba da yana nake yabo shugabannin Afirka.
ganin yana kamantawa. To ni a fahimta nake fahimta mutane yanzu sun yi fahimta, sun yi yaban shugaban ƙasar nan da nake ciki, Burkina Faso.
Danwa
Haka ne?
A ni ba haka ba na ce maka ba wanda
misali ne zan baka. Wani misali ne zan baka.
Ni na ce maka baka da wani basis, ni wannan ba cikin su da nake yaba ma, shi dai an bari wannan zalunci na ga mutane mu na cin gaba. Ba su yi abin da zan yabo su ba.
Wani misali. Bari in baka wani misali.
Na'am.
Yanzu ana yaban wannan kuma ni na yadda yana bakin ƙoƙarin shi. Amma tun da ya zo, idan abin nan bai ragu ba, idan abin nan bai karu ba, to ban ce yana raguwa ba a nan cikin a ƙasar nan yanzu haka magana da ake a Burkina Faso, wannan harkar ta'addancin idan har ba karuwa ya bayan zuwan shi, to ban ce ya ragu ba, kuma yana bakin yin shi, wanda da shi ake zuwa dajin ma sai da na kuma kusantar shi suka hana shi.
Gaskiya shi mutumin nan na ga ana yawan irin wannan magana da kake yin nan. A da mutane suna wannan suna ba shi shida mai kyau, shi wato Ibrahim Traore kenan ko? Ana ba shi suna mai kyau ina ji, amma abin da ya sa ni na ce ba zan yi magana kan shi too much ba, she ya komo wato sari da mutane za su je su jefa kuriyu a duba yadda dai govern wannan lokacin da za mu fara auna shi, amma dai so far dai
Ni ma ina kan wannan ra'ayi.
Ha, shi ne. Na'am. Amma gaskiya ana ba shi sunan mai kyau. To kaga shi abin da yasa ake wannan aiki, bari baka kaɗan abin da yasa shi yake irin wannan aikin nan. Dan wa kaga inda yake locating nan, unguwan da yake gaskiya unguwa ne da yake Burkina Faso tana da wani tarihi daban, fadan kabilanci bai ƙarfi ko gadaman kabilun nan bai da ƙarfi kamar Najeriya. Ka gane ko? Nigeria tana da kabilu da dama, kuma wato rashin jituwa da gaddama tsakaninsu yana da yawa.
Da rashin san juna. Da rashin san juna.
Yana da yawa. Shi yasa ka gan shi wannan shugaban Burkina Faso, in ka cire shi ka kawo shi Nigeria yau, ya kasa. Domin ba za su ba shi haɗin kai ba. Ka fahimta ko?
Alhamdulillah.
Ya kasa. Shi yasa yana da wuya mu doke shi mu yi misali da shi, domin inda yake na daban ne sosai. Wannan abubuwan nan bai da yawa wurin nan. Nan ganga abin yana da yawa kuma yana ci wani tuwa kwarya. Ka fahimta ko?
Na fahimta.
Nam. Amma dai gaskiya malaman da kuke suke zuwa suke shan shayi suke cin kilici da Bello Turji, su bar zuwa fili suna yaban shi, matsala ne. Domin kaga yara matasa da dama in suka ga malaman suna yaban yan ta'adda koko suna tallan wato irin adalcinsu koko mutuncin da suke da shi, in an kai musu ziyara suna kallo kamar kila su kuma ya kamata su ji maganan bakinsu, suna kallo su kamar mutanen kirki ne. Shi ne matsalan nan. Domin kamar da na fada, kagan da suka tafi dajin nan, da suka tafi dajin, su da kansu sun ce sun je sun gan wasu da yake an daddaure su, daga baya sun shaida an kashe su. To wannan ya gwada kamar bai dace su zo su yi tallan wannan makwanci mai kyau da aka ba su da sauran nan, bai dace ba. Domin abin inda kamar halin shi Bello Turji ne, da ba su je su ta 'ya'yan mutane wuna an daure su ana ba su wuya. Da ya yi musu wannan mutuntakan da ya nuna musu aka zai nuna ma wa'annan mutane, amma bai yi ba, shi ya yi muku. Me yasa? Domin ku da kuka zo kun koma cikin birni, kun koma yana fata ku je ku mishi talla, shi mutumin kirki ne, shi yasa ya yi muku haka da shi su kuma suka zo suka hau kan kujera mambar suna magagganu kaman ya ba su makwanci mai kyau, sun ci abinci mai kyau, lemu ma sun sha, shayi sun sha, shayin Bello Turji da suka sha masu ya tara, domin shayin shi yana bata ƙwaƙwalwa.
Ya yi bata kwakwalwar mutum.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dawa mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wasu sha shayi, shayin Bello Turji, mutum ka sha ka dawo birni, gaskiya ya bata ƙwaƙwalwa ka, kagan shanin ka so ma komawa baya. Kilishi, ka je ka ci kilishi cikin dajin nan kada Bello Turji, ka sha shayi, ka zo cikin birni kuma, in ba ka wanke system da kyau ba, shayin ya yi juya maka. Don shayin bai da alkhairi, bai da alkhairi. Shi yasa muna faɗin gaskiya ne. Maybe waɗanda suke wannan magana na yabon shi Bello Turji ba su duba abin da kyau ba, ba ta wannan huskan da muke kallo abin ba. Maybe niyyansu daban ne, Allah shi ya sani. Amma muna jan hankalinsu, ba ire-iren wannan magana game da yan ta'adda. Yan ta'adda propaganda ne suke yi. In ka kai musu ziyara bezinsu, suna maka tarbuwa ne kamar sunan wani mutanen kirki ne, su baka good reception, domin sun san ka komo birni an tambaye ka da ka tafi wurin ya suke, sai ka zo ka yi maganganu ka gyara su. Shi yasa duk duniya ba fito da wa'annan maganganun nan. Gyarukan duniyan da yake an ci gaba, an advance, ba ire-ire wannan maganan nan publicly, domin sun doki wannan magana su recruit yayan mutane su sa su cikin ta'addancin nan, domin an zo ana talla kamar suna da mutunci. Ba fada wannan maganan nan. Ga kiranmu na ƙarshe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya sunan ka dan daga na kira?
Sunana Adamu Usman daga nan Jamhuriyar Libya.
Libya, to bismillah dan wa. Libya dai kun san batun ta'addanci ne, domin wurin kuma ana yi. Bismillah, muna jin ka.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, wato Mustapha, abun Najeriya yana da ban mamaki. Akwai mamaki cikin shi sosai. Amma ni abin da nake gani a Najeriya, a duniya ma sai in gani kamar tana daga cikin ƙasan da tafi wahalan shugabanci a cikin duniyan nan. Wallahi. Kaga nan inda muke ƙasar Libya, akwai crisis a tsakanin ƙabilu, ko kuma har ma ƙasan ta rabu biyu ta zama gwamnati biyu. Amma abin da yake faruwa, kowane gefe yanzu ko kai baƙo ma za ka iya zuwa gabacin Libya in ta kama, in ka yi sa'a. Ba za a yi maka wani abu a ce saboda kai kaza ne ba, abin da ana yi ma wani kai ma za a iya yi maka. Amma ba a warewa. Amma Najeriya da soja ɗin da police ɗin, kowa a tsakanin ƙabilu, kowa soja ya zo ya yi gaskiya ma, to akwai wata ƙabila da za ta gani gaskiya in dai ba su suna so a yi ba, ko adalci aka yi, in dai su bai yi musu ba, za su iya su rusa gwiwan shi su ce kamar bai yi abun kirki ba. Kuma haka idan mutum ya yi abun kirki saboda ba a son shi, kuma haka ma za a kushe shi. Wallahi wannan president na Tinubu, wallahi yana yin ƙoƙarin shi. Ni na yi imani ba wani president a duniya da zai zo Allah ya bashi mulki, kowane irin president ne a duniyan nan, ya ce zai sa hannu yanda za a yi a kashe mutanen shi, babu shi a cikin duniyan nan, babu shi. Ba za ka zama jagoran wasu mutane ba kuma ya zama za ka ji daɗin abin da ke faruwa.
Gaskiya ne wannan maganar ka. It's impossible, ya yi wuya.
Amma za ka yi ƙoƙari, za ka yi ƙoƙari, kuma ƙarshe su 'yan Najeriya duk ƙoƙarin da za ka yi, da ƙarshe wata ran sai sun zo sun maka sharri. Wallahi. Kana shugabanta, wallahi ka duba yadda Buhari ya zo, ya yi iya bakin ƙoƙari, duk wani ministry, duk wani abu mai amfani wanda ya shafi tsaro ya ɗauka ya ba mutanen arewa, amma ya ƙare da mulkin Najeriya ana tsine mishi albarka.
Mun gode maka, Allah saka da alheri dan wa. Bari mu doko wani bonus call kuma nan. Dan wana magana ya yi maganganu masu nauyi shi kuma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya suna, daga nake kira?
Alo, Mr.
Dan wa, muna jinka. Ya sunanka, dan wa?
Sunana Adamu Usman.
Daga ina kake kira?
Ina nan Jamhuriyar Libya.
Libya. Kai muke magana da kai yanzu nan ko dai wani daban ne?
A'a, ni ne kuke magana da ni.
To bismillah, muna ji, za mu doko wani kuma daban, yi magana minti ɗaya.
Yanzu a siyasan Zamfara, a iya fahimta na, shi kanshi Dauda Lawal Dare ya ci ne ta hanyar kabilanci, don tsohon mataimakin Matawalle ne da ya fahimci crisis ɗin Zamfara, in ya yi amfani da shi zai zama gwamna. Saboda haka ya bar bayan gwamnan Ya zama gwamna. Kuma in aka ce irin haka, irin wannan cin amanan za a yi na cin amanan ƙasa, wallahi duk inda za ka yi jagoranci, kai ma za ka ƙare mulkinka a cikin ana tsine maka.
Mun gode maka. Eh, dan uwa. To, ga wani kira na bonus call za mu kula na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Fuad.
Na dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Muhammad Inuwa daga Florida.
Florida. Go ahead, Malam Inuwa.
So, Mr. Fuad, sha'anin Najeriya ne, wato akwai rudani a cikin sha'anin Najeriya. Kuma abin da nake so in ce shine abin ya haɗu ne da akwai wani karatu da Sheikh Daura ya taɓa yi, yake cewa wato idan society ya haɗu da lalacewan society, root cause na lalacewan society yana ta'allaka ne da ainihin idan aka samu malamai makwaɗaita, shugabanni azzalumai da kuma mabiya wawaye. So idan aka samu wannan abu ukun suka haɗu, to yakan yi wahala kaga an ce za a iya magance wani matsala wanda yake damun al'umma. Saboda yanzu kaga sha'anin wannan ainihin insecurity ɗin da ke damun arewa, wanda za mu ce mishi banditry kenan. Idan ka koma history ka gani, za ka ga abu ne wanda ya daɗe yana ba mu signal, yana ba mu signal, yana ba mu signal, amma kuma mu mun sa mishi ido kawai, muna ganin kamar babu damuwa. Idan ka duba ka ga akwai an daɗe ana fama da yunwa, an daɗe ana fama da rashin aikin yi, sannan kuma an daɗe ana fama da rashin ilimi a wannan ɓangaren part of that country. So a hankali a hankali abin yana girma, yana girma, muna ƙara hayayyafa, muna ƙara hayayyafa. Yaran nan za ka ga yaro ɗan shekara 5, shekara 4, shekara 6, shekara 7, bai gama mallaka hankalin kanshi ba. Lokacin duniyan, ka san ita duniyan tana ƙara buɗewa, ido yana ƙara buɗewa ne, ba kaman zamanin kakanninmu ba. A da can zamanin kakanninmu za a iya ɗaukan ɗa na kowa ne. Za ka ga idan abokin babanka ya ga kana yin wani abu mara kyau, zai iya hukunta ka. Idan ya hukunta ka, babanka zai je ya mishi godiya, ya ce mishi na gode. Amma yanzu a zamanin da muke ciki, in ka taɓa ɗan wani, to baban shi zai zo ya ci maka mutunci. To kaga kowa nashi ya riƙe kenan. So duk lokacin da ake ganin mutum yana yin wani abu mara kyau, sai dai kawai a sa mai ido. To a wannan stage ɗin da muke ciki, a hankali tarbiyya tana lalacewa, ana haifan 'ya'ya waɗanda ba za a iya lura da su ba, suna tashi babu abin yi, yara sun zama akwai external influence sosai wanda zai sa su su yi abu mara kyau. To sai ya zama na cewa abin yana da sauƙi ka ja ra'ayinsu. Daga nan ne aka samu daba, daga nan ne ya zama za ka ga abu ne mai sauƙi ka ga yaro ya shiga maka kidnapping. Daga nan ne za ka ga sannan kuma sha'ani na wannan Fulani da makiyaya da manoma, shi ma abu ne wanda ya daɗe yana ci, amma ana ta ignoring ɗin shi, ana ta ignoring ɗin shi. So duk wani abu ba wai wani abu ne wanda ya taso a lokaci ɗaya ba. Abu ne wanda dole sai ya ba mu signal, ya ba mu signal, sannan sai ka ga daga ƙarshe ya zo ya fashe, ya zo kuma ya gagari al'umma.
Mun gode maka.
To,
Na'am, bismillah.
Sai so abin dai yanzu sai dai mu ce Allah ya kiyaye, saboda maganan gaskiya shine gwamnatinmu ba su shirya yakan wannan insecurity din ba. Maganan gaskiya kenan. Saboda zaka ga su kansu yanzu soja ne zai je za a kashe shi, amma zaka ga iyalan shi sun je suna neman hakkin wannan sojan, amma kuma hakkin shi ya ƙi fitowa. So da yawa mun sha kallon wannan a several media platform. Za ka ga bindigunsu da kayan yakinsu bai kai na asalin bandit ɗin ƙarfi ba.
Gaskiya ne.
Za ka ga yanzu akwai wani program da nake ji lokacin su sojojin suna complain cewa yanzu misali idan bindigan soja, range of miles na shooting range.
Idan misali shi soja shooting range of mile ɗin shi 10 miles ne, to shi bandit zaka iya samun times 3 ne na wannan mileage ɗin. Zaka iya samun shi at a 30 mile range zai iya shooting ɗinka. To kaga shi yana daga nesa ma ya kashe ka, amma kai sai ka matso kusa da shi kafin ka iya shooting ɗin shi.
Yanzu kafin mu gama, yanzu abin da ya kamata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi shine malaman da suke yaban, ake ji suna yabon Bello Turji a fili, ya kamata a taba wayoyinsu dukansu. Firan da suke yi duka a ta ji. Wannan duk wanda kake so Najeriya ta samu zaman lafiya, to ya kamata ka goye bayan wannan abin. Duk malamin da ya fito yana yabon su Bello Turji, ya kamata a taba wayoyinsu ana jin maganganun da suke yi. To kagan aka fara yi rere wannan abin nan, maganganu da ya fito. Kuma malami da aka gan kuma ta kasa yana taimakan su, she su zo da wannan abin da za su zo da shi na muryar malamin da maganan da suke yi a daure shi. Domin na'am.
Kuma Na'am.
Na'am, bismillah, muna ji.
Kuma Mr. Fuad, wani abu shine yanzu malaman nan fa su ne suke da direct contact da talaka. A lokacin da za a ce talakan Najeriya ya daina ganin mutuncin malamai, to wallahi tallahi Mr. Fuad, Najeriya to kuma sai gyara. Yanzu malamai ne kaɗai suke iya faɗa ma talaka magana, a karkata da hankalinka, a kar ka yi kaza, a kar a fita a yi wani ta da hankali. Su kaɗai ne suke faɗa ma talakan Najeriya ya saurare su.
Gaskiya ne.
To idan malamai ba su tsaya sun yi ƙoƙari sun riƙe wannan mutuncin nasu a idon talakawa ba, har wannan mutuncin ya zube turu irin waɗannan abubuwan da suke, talaka yana kallo bandit ya zo ya kama mishi yan uwa, ya je ya kashe, sannan kuma ya zo ya ga wani malami yana nema ya musu cover up, yana cewa ai ba laifinsu ba ne suka yi wannan abin. To ai Ya riga ya fara zubewa.
Akwai matsala. Akwai matsala wuni sosai sosai sosai.
Akwai matsala.
Allah sa malaman da suke musu suke masu Bello Turji tallan su gane su bari, domin propaganda ne. Ka gani, propaganda ne. Kuma in suka jere wannan ziyara kuma in Bello ya ba su, Bello Turji ya ba su shayi, su bar sha shayi ne, yana bata ƙwaƙwalwa, yana bata.
Ai maganan gaskiya, mu tsakaninmu da wayannan mutanen wayanda ba sa son zaman lafiyan ƙasa, in dai ba masu shiryuwa ba ne, kawai su mutu, a kashe su kawai.
Allah gama da su, gaskiya ne, amin. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba za mu dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu. Website mu shine kiblafm.com. Until the next presentation, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.